Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a cikin bayanan da muke yi a kan zuma ko kuma a kan duniyar zuma, da yadda Allah ya halicce ta, da yadda take gudanar da harkokinta, da yadda take samar da zuma, da kuma yadda ɗan adam zai amfani da ita har ya amfana da ita kamar yadda muke faɗa kullum. Akwai abubuwan da muke yawan maimaita su, saboda idan ba da su ba darasin namu bai samu cikamaki ba. A karatuttukanmu na baya mun yi bayani yadda ake gane zuma ta hanyoyi kamar haka. In ka ɗiga ta a ƙasa ba za ta baje ba, in ka sa ashana a cikinta ka kunna za ta kama, idan ka sa yatsarka ka ɗago za ta yi zare, bai yanke da wuri ba. To lalle waɗannan su ne dai abun da ke rubuce da kuma practical application da ake yadda ake gane zuma mai kyau. To Allah cikin ikonsa, cikin masu sauraronmu akwai wani malami daga Kebbi mai suna Malam Abdullahi Malam, masani ne akan zuma, sannan kuma yana harkar kiwon zuma ɗin da sauransu. Sai yake mini wayar cewa lalle malam, abun da ka faɗa haka ne, amma kuma fa bincike ya daɗa gano cewa su ma waɗanda suke algus ɗin zuman wato sun daɗa ƙwarewa kuma du yadda idan ka ɗiga ta ɗin ba za ta baje ba a ƙasa, idan ka sa ashana ka ƙyasta za ta kama, idan ka sa yatsarka ka ɗago za ta yi zare ɗin. Kamar yadda security suke faɗi cewa kullum wato criminals suna daɗa gogewa ne akan criminalcinsu, suna ƙago waɗansu hanyoyi na daban wajen yadda za su yi aikin asha. To haka masu algus ɗin zuma su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, wato sun daɗa gaba su ma. Yanzu kenan zuma mai wacce take ta algus za ka iya yin waɗannan duka ka same su kamar yadda suke. To sai ke cewa ga hanyoyi da ake gano zuma mai kyau a bincike na zamani na yanzu. Shine idan ka samu tambulan ka saka kwata na zuma a ciki, ka sa kwata biyu na ruwa a cikin farin tambulan tas wanda ake ganin zuman ƙiri-ƙiri. In ka sa ruwa ka girgiza, ka dama ta, ka girgiza, ka rufe ka girgiza, to idan ka buɗe za ka ga zumar ta yi kumfa. In dai zumar zuma ce za ka ga ta yi kumfa, kumfar ba za ta kuma ta watse da wuri ba. Sannan idan kuma zumar tana da algus, in ka buɗe ba za ka ga kumfar komai a kai ba. Sannan abu na biyu, in ka buɗe zuma ɗin ka sunsuna ta, in dai zumar asali ce za ka ji tana ƙamshin furanni. Amma idan ta algus ce ba za ka ji tana ƙamshin furanni ba, sai dai ka ji ta wani ƙamshin cakulet cakulet haka ko wani abun da aka yi ta da shi. Sannan kuma abu na gaba na ƙarshe shine zumar idan ka ɗauke ta wacce ka saka mata ruwa ɗin, ka saka ta a tafin hannunka ka dubi cikinta, in dai zumar ce ba za ka ga tafin hannunka a cikin zumar ba, sai dai zumar kawai za ka gani. Amma idan ta algus ce za ka ga tafin hannunka har ma da layi layi na tafin hannunka za ka hango su a ƙarƙashin tambulan ɗin, cikin tambulan ɗin kenan. To waɗannan su ne hanyoyin da ake gane zuma mai kyau. Hanya mas'ala ta gaba ta biyu yadda ake za gane zuma mai kyau ko kuma yadda za a amfani da zuma a fa'idanta a cikin fa'idojin da muke ambata wannan duka su ne, wato ana so zumar ta kasance bayan bata da algus, ta kasance zuma ce samfarera wacce kawai aka tace ta, ba aka dafa ta ba, ba aka saka ta cikin abu mai zafi ba aka dafa ta, ko kuma aka taskace ta a wuri mai zafi, zafi mai tsanani, da kuma ɗora ta a wuta, duk yakan rage mata waɗansu sinadarai Waɗanda suke maganin cututtuka kamar ƙwayoyin cututtuka, yadda ba za su yi tasiri a jikinka ba in kana shanta, ko kuma in akwai ƙwayoyin cututtuka a ciki, in kana shanta za ta dinga ainihin rage su, tana kashe su. Su ne antibiotic da antiseptic. To in dai zuma ka ɗora ta a wuta, to waɗannan sinadarin sun gushe. In ka ajiye ta a wuri mai zafi, nan ma sinadarin sun gushe. Saboda abin da ake buƙata a nan, ka yi amfani da zumar da lokacin da aka ebo bedinta, aka ebo ta, wato irin a shanya ta a rana ta ɗan samu ɗan lokaci kaɗan, sai a tace ta tatar hannu, a matse, a tace ruwan zuman. To wannan irin wannan zumar ake buƙata, wacce irinta ne idan ka sha za ta yi amfani akan abun da muka ambata. Sannan abu na uku, ko dai kafin mu je abu na uku ma akwai bayani. Waɗansu za su ce to ana dafa zuma da magunguna. Eh, za ka samu nan kuma akwai manufa da ake da ita ce akan haɗuwar zuma da waɗannan magunguna aka dafa akan wuta. Akwai manufar da ake so ne, zumar ne ake so ta ba da wani abu na musamman a kai. Ai akwai sakanjabin. Misali, sakanjabin wani abu ne wanda ake haɗa kaltufa da zuma da waɗansu buzurat, a dafa su, a tace su, a dinga amfani da su kuma suna yi. To nan wani tsari ne daban wannan shi ma. Amma in tsarin ka sha ta kai tsaye ta yi amfani akan abubuwan da muke faɗa ne, to ga hanyoyin da za ka bi. Wannan kenan. Abu na gaba, ciwon ka, ka san ya za ka yi da zumar a wajen magance shi, ba wai kawai ka yi yadda ka ga dama ba. Wancan hadisin Manzon Allah sallama, inda wani ya zo ya ce ɗan uwansa yana fama da ciwon ciki, ya ce shayar da shi zuma. Sai da ya zo jin Manzon Allah sau uku, ce na shayar da shi zumar, wato bai warke ba. Ya ce cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya, Allah ya yi gaskiya da ya ce fihi shifa'un linnasi. Ya ce ka koma ka shayar da shi zuma. Ya je sake shayar da shi zuma wajen karo na uku ne ko na huɗu, take kuma ya warke. Malamai, musamman Ibn Qayyim a cikin Tibbun Nabawi, ya ce akwai izina a cikin wannan abun da malamai suka gano cewa lokacin da yake shan zuman, zuman tana wato tato wani dagwalo ne, tana narka wani dagwalo ne a cikin cikinsa na ciwon, yana kashinsa. Lokacin da dagwalon ya ƙare ne tukunna ainihin ya daina kashi, cikin nasa ya daina ciwo, saboda zumar ta riga ta gama da wannan matsala cikin jikinsa, sai warke. Ashe kenan kaga a nan shan farko ba zai warke ba, saboda abun zuman bata gama fidda wannan dagwalon ba. Sha na biyu ma ba zai warke ba, saboda bata gama fidda wannan dagwalon ciwon ba. Sha na uku nan ma ba zai warke ba, saboda ciwon bai gama fita ba, zuma bata gama fidda shi ba. Sai a sha na ƙarshen ne zuma ta gama fitar da ciwon, shikenan sai warke. To kamar yadda wannan yayi ya warke, kai ma dole zaka san dukkan ciwonka da za ka yi amfani da zuma a kai, to ka tabbatar da cewa ga yadda masana suka faɗa. Shi yasa duk abun da muke faɗa ka haddace. In muka ce ga ciwo, ga yadda ake amfani da zuma a warkar da shi, to ka bi wannan abun da muka faɗa ɗin, kar ka je ka yi saɓani haka saboda ka samu buƙatarka. Wannan kenan. A karatunmu na baya muka ce masana sun tabbatar da cewa wato zuma tana warkar da ciwon kansa. Kansan nan ta ina ce ba ambata ba. An ce kowace irin nau'i na kansa. Ya ce laqad sabata lada ulama'il mutakhasisina anna marad sardan ma'adumun baina murabbin nahali. Masana sun ƙididdiga, sun bincika, suka gano duk waɗanda suke kiwon zuma, duk cibiyar da aka samu ga waɗannan mutane suna kiwon zuma, suka ce ba a samun mai ciwon daji ko mai ciwon kansa a cikinsu, kansa kowace iri. Sai suka ce to, walakinnahum haru fi tafsiri hazihi zahira, amma fa malaman sai suka yi saɓani a wajen menene dalilin haka. Waɗansu suka ce lallai ila annal itiqada bi anna hadhihi mana'a diddu maradi sar'an lada murabbin nahli maradduha ila summin nahli allazi yadkhulu majra dami bistimrarin. Akwai waɗanda suka tafi cewa ai masu lura da zuma akan samu lokutan da zuma za ta dinga harbin su. To suka ce zumar Wannan gubar da take sakawa a cikin jikinsu shi yake hana replication of cells, of bad cell a cikin jiki. Wato shi yake hana a samu wani kumburi a cikin jiki ma kwata-kwata. Akwai wanda suka tafi akan wannan, suka ce shi yasa wato ba a samu masu ciwon kansa a cikinsu. Waɗansu kuma suka tafi cewa wa mala akharuna ila al-i'tiqadi bi anna hadhihi al-mana'a hiya natijatu lima yatanawaluhu murabbul asali min al-asli al-mutawa ala kamiyatin qalilin min al-ghiza'il malaki. Waɗansu suka tafi akan cewa shan zuman da suke yi, wanda a cikin wannan zumar akwai giza'ul malaki, wanda ake ce masa royal jelly. Royal jelly wani nau'i ne na zuma, shi ma wanda zuma take samarwa, wacce da ita ake ciyar da sarauniyar zuma. Sarauniyar zuma ba ta da abinci banda wannan giza'ul malaki. A cikin jinsin zuman kanta babu abun da ya kai wannan giza'ul malaki ɗin ɗauke da sinadarai. Har ma masana suna ƙoƙarin ittifaƙi cewa a yanzu babu wani abu guda wanda yake ɗauke da dukkan sinadaran da ake buƙata na lafiya da waɗanda suke kare lafiya kamar wannan giza'ul malaki ɗin. Waɗansu suna cewa ma abun da za a kamanta giza'ul malaki, royal jelly ɗin kenan, da shi sai dai nonon uwa. Kai, akwai wanda suke ce ma wannan yana gaba da nonon uwa ma da ɗa yake sha a wajen tattara komi da komi da jikin ɗan adam ke buƙata. To suka ce wannan dalili ne yasa su masu lura da zuma ba sa samun kansa, saboda a cikin zumar da suke sha ana samun irin wannan zumar kaɗan a ciki. Ita kuma tana aiki na ban mamaki na wargaza tasirin dukkan wani nau'i na ciwo a jikin ɗan adam. Walaƙad mala kasirun minal ulama ila ra'ayi sani, khususan ba'da ma tamma iktishafuhu min anna nahlal asali yufrizu ba'd al-anasir al-kimawiyya ala hububil liqa tamna'u inqisama khalayaha. To ya ce masana sun karkata zuwa ga wannan ra'ayi na biyu. Saboda me? Saboda a cikin wato hububul liqa, a cikin ita zumar, banda shi royal jelly ɗin kansa, akwai hububul liqa, wato pollen. Pollen wata tsaba ce da zuma ke ebo ta daga jikin furannin itatuwa a sawayenta, wanda ana ce musu hind legs. Hind legs, wanda waɗansu ƙananan tsabobi ne waɗanda take ebo su, wanda ana iya samun su cikin zuma. To haɗuwarsu da giza'ul malaki, royal jelly kenan, sukan hana duka taruwar wani abu a cikin jiki na kumburi, su hana kumburi a cikin jiki. Suka ce wannan shine dalilin da ya sa wato ba za a samu masu ciwon kansa a cikin masu aikin zuma ba. Saboda me? Saboda suka ce allati tahuddu inqisama hububil liqa wallati yatanawaluha al-insanu bi kamiyatin qalilatin jiddan ma'al asali larubbama laha asarun kabirun fil haddi minan numuwi ghairi ɗabi'i li khalaya jismil insan. Yace saboda royal jelly da kuma pollen, giza'ul malaki kenan, da rahiqul da hububul liqa, duka suna ɗauke da sinadarai da suke hana ginuwar wato kansa da ma duk wani kumburi a cikin jiki. Wannan kenan. Idan muka duba a nan, ashe kenan wato shan zuma ta asali yau da gobe kenan, ba ma sai masu aikin zuma ba. In mutum ya ɗauke ta zaman ɗabi'a, yana samo zuma mai kyau wacce ba ta sha wuta ba, ba aje ta a wuri mai zafi ba, ba kuma ta algus ba, yana kuma shanta yau da gobe, to insha Allahu zai samu kariya daga wannan ciwo na kansa, musamman ma waɗanda a familinsu akwai wannan history ɗin, wanda a familinsu akwai history, akwai tarihi na cewa akwai masu kansa, wataƙila zai iya riskar wasu daga baya. To waɗanda suke da wannan duka, wato muna ba su shawara, wato su lizimci zuma kawai mai kyau. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, bincike ya tabbatar da cewa zuma, ya ce al'asalu wal amradu nisa'iyya, zuma tana da tasiri sosai akan cututtuka na mata. Kamar me? Ya ce iqa'ul hawamili Wa halatil gisyani allati tusabu biha umuru araqatil atibba'a. Yace zuma tana da matuƙar tasiri akan me? Akan mata waɗanda suka samu sabon ciki wanda yake zuwa da gardamar yawan amai da yawan rashin zaman abinci a cikin ciki, wanda wannan matsala ce sananniya wanda har ma ta gaza da likitoci a yau, har ma ana ƙoƙarin cewa normal ne, wai mace in ta samu ciki dole sai ta samu wannan matsalar. To albishirinku mata, ya ce laqad ajhadahum ijada dawa'il munasib. Wannan ciwo ya gazar da likitoci wajen samar da maganin da zai warkar da shi kwata-kwata. Hatta anna tibban nafsi qad khada gimara tadbibi hazil halati, har ma psychoanalyst ma, ɓangaren psychiatrist ma sun shigo wannan matsala ɗin, ko wai wataƙila za su iya samar da manufa, za su iya samar da mafita, tunda physical wato likitanci ya kasa samar da mafita a kai. Ala ragmi min adami jadwahu fi zalika bi sababi tuli muddatil mu'alajati wa ingila'i kulfatil madda. Amma duk da haka su ma psychiatrist ɗin su, wato psychoanalyst da suke lura da masu matsalar ƙwaƙwalwa da suka shigo domin ba da gudunmuwarsu akan wannan ciwo na mata, su ma dai ba su samar da wata mafita ba a kai. Ya ce walaqad tawassala hadisan ba'dul ulama ila anna istimala huqanin waridiyatin tahtawi ala 40 min hululil asali as-safi kana laha atharun fa'alun fi shifa'i. Haza wa qad tabayyana anna idkal al-asali fi ratib al-ghidha'i lil mar'ati al-hamili yu'addi dawran kabiran fi musa'adatiha asna'a fatratil haml. Yace a nan akwai waɗanda suke ganin wato akwai in aka alhuqun shine gugutu. Kamar misali yanzu haka a ɗauki a sa ruwan zuma, a sa mata ruwa tacecce, sai a jawo ta kamar cikin sirinji, sai mace ta sa ta dubura, sai ta tura shi ta ciki. Hakan yana da tasiri wajen hana irin wannan amai da rashin zaman abinci a cikin ciki. Sannan banda wannan, saka zuma ta kasance ɗaya daga cikin hanyoyin abinci na mace mai ciki da take da irin wannan matsalan, shi ma yana samar da mafita a kai. Ma'ana, duk mace wacce take yawan amai a dalilin ciki, ba ta iya cin abinci, ga ciwon ciki, to kawai mijinta ya samo mata asalul musaffa. Asalul musaffa, tacacciyar zuma irin wacce muke magana a kanta. Kar kai mai gida kawai ka tafi kasuwa ka ce ina ake sai da zuma, kawai ka je ka sayo zuma. Kamar yadda muke faɗa, jama'a a yi haƙuri, dole ce take sa muke faɗin haka. Yanzu lokaci ya kusa, wato ma a ce ma an daina samun zuma wacce ba ta da algus a kasuwa. Saboda haka kai mai gida ko kai ma ko kai waye ne, idan za ka sayi zuma, ka samo wani asali na inda za ka samu irin zuman da muke faɗa ɗin. Saboda zumar da za ka sayo ta ba ta da algus a kasuwa abu ne mai wahalar gaske gaskiya. Wannan kenan. Idan mace tana da ciki tana da wannan matsalan, to ga abun da aka jarraba kuma yana yi, ba wai in an yi zai yi ba ne. Ba wai in an yi zai yi ba ne, in an yana yi ne kawai kai tsaye. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, masana suka ce al'asalu giza'un jayyidu lil atfal. Wato zuma, wato ita ma abinci ne mai kyau hatta ga yara ƙanana. Yace quddima lil fi'atil, ya ce walaqad jurriba al-asalul fa'alu lil asali ala al-atfal fi ba'dil musihhatu as-suwaisiyya, haisu jara taqsimul atfal ila salasati aqsamin. Yace a ƙasar Swiss an jarraba zuma akan waɗansu yara wanda aka raba su gida uku, aka samu group uku na yara. Group na farko ya ce, quddima lil fi'atil ula nizamun giza'iyyun itiyadiyun. Su group na farko sai aka dinga ba su irin abincin da aka saba ba yara kullum. Wa quddima lil fi'ati saniya an-nizamu sabiqu nafsihi mudafan ilayhi al-asalu. Sai aka dinga ba su abinci wanda yake a ciki akwai zuma ta asali sosai a cikin abincin nasu.
Wa quddima lil fi'ati thalitha an-nizamul ghiza'i nafsihi lil fi'ati al-ula ma idafati al-adwiyati mukhtalifati. Ɓangare na uku kuma sai aka dinga ba su abinci na al'ada, aka dinga haɗa musu da waɗansu magunguna daban-daban. Iwadan anil asli, canjin wato zuma, maimakon wacce irin zuman da aka ba wa wa'yancan, su kuma sai aka haɗa musu da magani, saboda ya ƙara musu sha'awar cin abinci da dai sauransu. Ya ce fa'aɗat fi'atul saniya allati uɗiyat aslan ahsanan nata'iji bin nisbati lil halatil amma. To cikin group guda uku nan, waɗanda a cikin abincinsu aka saka zuma, sai yanayinsu na lafiya ya yi daban, yanayinsu ya inganta, suka samu cikakkiyar lafiya na daga cututtukan da suke fama da su duka, sama da waɗannan waɗanda ba a saka musu zuma a cikin abincinsu ba. Saboda me? Saboda an yi amfani da zuma, ta samar da matakai daban-daban na kiwon lafiya, sannan ta samar da sinadarai daban-daban a cikin jiki waɗanda su ɓangarori guda biyu nan ba su samu irinsu ba. Shi yasa waɗannan su nasu yi daban. A wannan gaɓar ne, wato akwai wani abun da wani ɗan uwa ya jarraba, wanda shi ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu gaya al'umma shi. Akwai wani ɗan uwa ya yi kiwon kaji da abinci, kaji guda ya samu guda 10. Wa'annan guda sai ware zakaru guda biyar a nan, nan ma zakaru guda biyar. Waɗannan sai dinga ba su abincin veterinary guda biyar ɗin nan. Waɗannan kuma sai ya sayo masara, ya sa aka ɓarza ta da dusarta da komi da komi, aka niƙa ta haka. Sai ya samu garin habbatus sauda mai yawa, sai ya dama wannan garin da ita, sai ya sa musu shi, shine zaman abincinsu. Ya haɗa da kuma waɗansu abubuwa, ko ƙarago ne, ko wani abu dai haka dai, duk dai waɗansu abubuwa dai na gargajiya ya saka a ciki. Su kuma waɗannan ana ba su abincin zamani. Waɗannan kaji, zakarun da ake bawa abincin zamani ba sa rabuwa da laulayi. Kullum suna cikin laulayi. Daga farko ɗaya ta mutu. Waɗannan kuma suna da lafiya lau, suna nan cikin ƙoshin lafiya, kuma suna cin abinci yadda ya kamata. Ana nan, ana nan, wata ta sake mutuwa, wani zakara ya sake mutuwa. Suna nan suna kuma laulayi, waɗannan kuma lami lafiya. Kafin ka ce haka, wato waɗannan waɗanda suke cin abinci na zamani, saura zakara ɗaya. Wannan kuma duka biyar ɗin suna nan. Sannan kuma hatta a ginuwa na jiki da girma, su waɗannan biyar ɗin sun fi. Da aka zo a lokacin cire su kenan, wannan guda ɗaya rage cikin huɗu, cikin biyar. Wannan kuma biyar ɗin duk suna wurin. Da aka ɗauki ɗaya daga ciki, aka haɗa da wannan, aka ɗaga, sai aka samu wannan ya kusan ninka wannan biyu a nauyi. To wannan me yake karantarwa? Yana karantar da mu cewa abubuwan da zamani ya zo da su, ba akwai alkhairi, amma fa ba za su taɓa yin daidai da abubuwan da suke natural ba ne. Ba za su taɓa daidai da abun da yake namu na asali ba. Yanzu misali, ko abincinmu na gargajiya, abincinmu na gargajiya na iyaye da kakanni, irin su dambun zogale, irin su rama, irin su tuwon gero da ake yi na da, tuwon biski, irin abincin da ake da dawa da dai sauransu, irin kunu da ake na da mai gudaji, a kawo nono a sa shi a ciki. Irin waɗannan abincin sun fi alkhairi akan abincin zamani da muke ci yanzu. Hasali ma, in ka duba iyayenmu can wanda suka gabata, da iyayenmu da kakanninmu, sun fi mu lafiya. Tunda a wancan lokacin ba su san hawan jini ba, ba su san suga ba, saboda suna cin abinci mai na asali. Mu kuma fa, sai ka ga yaro ɗan shekara 20, 25, an ce yana da hawan jini ko shuga. Sannan kuma ga dubun dubatan cututtuka, ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon kaza, ciwon kaza, duka daga abun da muke ci ne. Wani nutritionist yake cewa, "You are what you eat." Kai abun da kai ɗin kanka, abun da ka ci ne kai.
Abun da ka cin nan shine kai. Idan abun da ka ci yana ɗauke da sinadaran da zai gina jiki, ya magance cututtuka, sai ka samu lafiya. In kuma saɓanin haka ne, sai ka samu cututtuka. Saboda haka a wannan gaɓar muke kira al'umman cewa zuma tana daga cikin abubuwanmu na asali waɗanda wato za su samar da lafiya, su kare cututtuka. A saka ta a cikin abinci, sannan kuma a samu ta asali wacce ba ta da gauraye, kuma a bi dokokin da muka faɗa ɗin nan, insha Allahu wato za a samu buƙatar da ake faɗa. Ana ce mana lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Insha Allah in mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.